Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 62. Ɓangaren soyayyar ta ma da ya Mubin sai dai mu ce masha Allah. Jin ya Mubin ɗin ya yi shiru, ya sa Ammi ta masa magana kan ya tuntuɓi uncle ɗinsa. In kuma ya tsaya, wani zai iya shan gabansa ya aure Hamran da yake taƙama ‘'yar uwarsa ce. Ai kuwa kamar Ammi ta tunzura shi, cikin satin shi da ya Hamid suka tafi Gombe. Da yake dama can mahaifinsa Alhaji Muhammad Yusuf ɗin ɗan can Gombe ne, kuma sun yi zaman Gombe su ma kafin su koma Abuja zuwa Lagos. Sosai uncle ɗinsa wanda shi ne babba gidansu abinsa ya tarbe su, don ba kaɗan ba yake son ‘'ya'yan autan nasu ba. Alhaji Usman kuma ya nuna farin cikinsa kan ƙudurin ya Mubin ɗin, ya kuma ɗaukar masa alƙawarin cewa za su je tare da sauran ‘'yan uwansa ko biyu ne a nema masa auren Hamra ɗin, ya ƙara da faɗin abun ma ai ya zo gidan sauƙi tunda ka ce na Jigawa ne. Kai sunkuye suka yi wa tsohon godiya tare da masa sallamar in sun dawo a nan ɗin za su kwana. A can ma familin su ya Hamid ma dai abun ya musu daɗi, har kakansa na tsokanarsa. Ta kwana gidan sauƙi ai Hamidu, nan gidan Alhaji Usman Kumo ai ba wani rata, gashi ma kamar ɗa yake a wurina, kai amma dai masha Allah, Allah ya sa albarka. Cike da kunya suka amsa da amin. Daren ranar kuwa a gidan Alhaji Usman Kumo suka kwana, wanda sosai aka tarbe su da abincin dare, babu yadda za su yi sai da suka taɓa, duk da cewa sun ci a can gidan Bi Babba, da yake haka ake kiran kakansu Hamid ɗin. Kwana 2 suka ƙara sannan suka musu alkhairi suka wuce. Ranar da suka koma da labarin, bot Ammi da Ummi rasa ganewa ya fi farin ciki aka yi, nan dai suka ɗaura da addu'ar Allah ya sa a dace. Washe gari kuwa, Bi Babba ya sa ‘'ya'yansa uku suka je gidan Alhaji Usman Kumo, suka dawo masa da sakamako mai daɗi. Hakan ya sa ya ce su sanar da maneman Humaira an ba wa yaron, saura kuma a saka ranar aure. Babu ɓata lokaci kuwa suka isar da saƙon ga Ummi, shi ma Alhaji Usman bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya sanar da Ammi cewa sun bayar da Ra'isa ga Hamid, saura kawai saka biki. Kai, kar ku so ku ga murna a gidan nan ranar, don kuwa ko dina ranar ba su yi a gida ba. A cikin satin ne kuma Alhaji Usman Kumo tare da ƙannensa biyu, Alhaji Sadis Musa Kumo, suka je har Jigawa suka tambayo aure wa ɗansu. Ai kuwa su Daɗi suka ba da auren ma kai tsaye, tun da dama can an san da batun, kuma dai an tabbatar ma yaran na son junansu. Hakan ta yi wa ahalin Alhaji Kumo daɗi ganin yadda aka mutunta su, suka dawo tare da isar da saƙo ga Ammi. Ai fa farin ciki dai ya gagara yankewa a gidan. Ya Mubin da ya ji wannan zance, haka ya yi ta kyauta duk da cewa dama can shi mutum ne mai yawan kyautar. Bayan wasu kwanaki kuma su Ummi suka koma can Abuja, tun da dama hutu ne ya kawo su. Shi kuma ya Hamid ya zauna saboda zai ci gaba da aiki ne da El Mubin Luxuries. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya, cikin farin ciki da kuma akasin haka. A lokacin da su Bi Babba suka fahimci abun ‘yar gida ce, sai suka haɗu suka yanke rana ɗaya ta auren, amma kuma a nan Gombe za a yi, banda na Hamrar da za a yi a Jigawa. Alhamdulillah kawai za a ce, don kuwa ta ko'ina shiri ake babu kama hannun yaro. Nan gidan su Hamra ma sosai ake shiri, da yake za a haɗa ne da bikin Ramla da Sa'adatu, wanda ita Sa'adatu za ta auri ɗan gidan Honorable Alhaji Audu Boss, kuma Azare za a kawo ta. Ita kuma Ramla a nan Jigawa za ta zauna. Ana saura wata 2 bikin, sanarwar sayar da fam ɗin AACNS ya riski Daɗi. Bai kuwa yi ƙasa a gwiwa ba, ya siyo fam ɗin aka cika mata, aka yi submitting. Bayan an mayar kuma ya kira ya Mubin ya sanar da shi, duk da cewa bai so hakan ba, amma babu yadda zai yi, haka ya haƙura, don ma dai shekara 3 ne karatun ba wani yawa. Cikin sati aka saki admission list, kuma alhamdulillah Hamra ta samu, za ta karanci course ɗin midwifery. Sosai ta yi farin ciki ganin ita ma ashe dai da rabon za ta yi karatun boko, duk kuwa irin yadda Baffa da Inna suka ga hakan bai faru ba. Lallai kuwa Allah na yin abun da ya so ne. Bayan an mata registration dole a hostel za ta zauna, hakan ya sa aka mata shopping na komai ta wuce. Abun sam bai wa Ra'isa daɗi ba, har sai da ta yi wa Ammi magana. Ammi ta rufe ta da faɗa, wai tana yi wa ‘yarta hassada, ita lokacin da ta yi nata waye ji. Fuska ɗaure ta bar ɗakin Ammi tana faɗin daɗinta ma dai duk jimawarta a nan za mu zauna. Amma su Hamra uwar gayya haka aka wuce AACNS sannan aka fara karatu.
Sosai lamarin makarantar ya sa ta gaba, don kuwa da farko dai ba gane komai take yi ba, amma a hankali da ta nace sai komai ya fara tafiyar mata. Sosai karatun ya saka ta gaba, don har wata rama ta yi. Su ne in suka fita sassafe sai 3:30, tana dawowa take wanka ta yi girki, daga nan kuma ta wuce area class karatu. Sauƙinta ma wata rana Sa'adatu na yin girki ta aiko mata. Watan su 2 da fara karatu, komai kuma a yanzu yana tafiya wa Hamra daidai sai masha Allah. A ɓangaren Mamman Sa'adatu kuma so take a fara musu gyaran jiki. Ko da ta yi wa Ammi maganar sai Ammin ta ce ta yi yadda ya kamata. Nan kuwa ta sanar da ita batun ƙanwarta da ke Azare, kuma gwana ce sosai a fannin nan, hatta ƙannensu ma ita ke yi musu, don ba kowa ma take yi wa ba, don haka su koma gidanta da zama, idan ya so kullum sai suke zuwa lectures. Sosai Ammi ta yi na'am da shawarar Mamman, sannan ta mata godiya. Cikin satin kuwa suka tura request a Student Affairs Office na tafiya, ai kuwa babu musu aka amince. Nan suka haɗa akwatunansu suka wuce gidan Anti Murjanatu da ke unguwar Makara Huta. Daga ranar kuma aka fara musu gyaran jiki. Duk da haka Hamra ba ta wasa da karatunta tun da jarabawar wedding ne gabanta. Ita dai Sa'adatu ta riga ta tsallake, kuma su da exams ma da sauran watanni kusan 5. Kwanci tashi, in ji Hausawa, wai asarar mai rai. Haka dai su Hamra aka ci gaba da karatu har ya rage saura wata guda bikin. Babu tsammani kuwa wata rana sun dawo daga lectures a gajiye, Anti Murjanatu na dama musu wani magani cikin cup. Ƙarar wayar Hamra ya sa ta yi saurin ɗaukowa. Ganin Eva Bloom ɗinta ya sa ta yi saurin picking. A gajiye ta gaida shi ya amsa. Bayan sun gaisa ya ce, "Ina jiranki, ki turo min address ɗin gidan da kike." Idanuwa waje ta ce, "Kai, wai saƙo za ka aiko min?" Ta tambaya don son tabbatar da abin da kunnuwanta suka jiyo mata na surutun mutane da Hausa. Carab kunnenta ya jiyo mata amsar tasa da ta saka ta daka tsalle. "Ga ni nan a school ɗinku, ga kuma yaro tare da ni. Please ki sauri, zai rako ni har gidan." Ai ko amsa bata bashi ba ta katse kiran tare da danna address ɗin via SMS. Sai da ta tura tukun ta kira layinsa, shi ma bai ɗaga ba ganin saƙon, sai kawai ya yi wa saurayin da zai raka shi magana. Can ba a daɗe ba sai ga kiran ya Mubin, lokacin Hamra ta baza wanka tana shafe jikinta da mayin da take ganin ba shi da ƙamshi cikin wanda suke amfani da su yanzu. Picking ta yi ta kara a kunnenta, "Gani ƙofar gida mai blue gate." Yana faɗin haka kuwa ya katse kiran. Turare kawai ta fesa, sannan ta mulka lips gloss a lips ɗinta. Sa'adatu da ke haɗa tire ɗin abinci sai tsokalar ta take. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke da ganinsa. Ai kuwa babu ɓata lokaci ta ƙarasa kusa da shi tana masa sallama. Amsa mata yayi, sannan ta gaishe shi. Da ya amsa tsabar farin ciki, maimakon ta ce masa ya shigo, sai ta tsaya tana rufe fuska ganin yadda yake wani binta da kallo. "Ke soulmate, haka ake tarban baƙi? Tun daga uwa duniya na zo amma ba za ki tarbe ni ba?" Turo bakinta ta yi ta fara magana a shagwaɓe. "To ba kai ne kake kallo na ba?" Yadda ta yi sosai ya sosa masa ransa. Babu ɓata lokaci kuwa ya ci gaba da kallon nata. Yana faɗin, "To sai kuma ki bar ni babu tarba?" Ya ƙarasa yana kwaikwayon muryarta. Ɗan tsalle ta yi kaɗan tare da faɗin, "Allah ba na so." Sai ta kansa ya ce, "Oh yeah, ki yadda ya kamata." Bakinta gaba ta ce, "Mu je ciki." Tana gaba yana biye da ita har suka shiga gidan. Part ɗin da ba a buɗewa sai in baƙi sun zo suka nufa. Tas falon yake babu ƙura, sai ƙamshin room freshener da ke tashi sama-sama. Tsayawa ta yi bakin ƙofa sai da ya shiga ciki ta ce, "Ina zuwa." Da sauri ta je ta kawo masa kayan sanyi, sannan ta koma ta ɗauko tiren da Sa'adatu ta haɗa. Lokacin da ta dawo ma har ya fara shan coconut juice ɗin da Anti Murja ta yi yana lumshe ido. Ciki ta shiga ta zauna a kujerar da ke facing nasa, tana faɗin, "Wash!" ‘Yar hararar wasa ya yi mata yana faɗin, "Kamar wacce ta yi wani aiki? Na yi mana, yanzu fa dawowa na daga school." Ba tare da ya mayar da hankalinsa kan zancen ba, ya ce, "You look so breathtaking, Saul Root. Me kike ci ne a nan?" Dan tura bakinta ta yi ta ce, "Me kuwa zan ci? Ni da karatu ma ya ramar da ni?" Sipping drink ɗin ya yi, sannan ya ce, "Na ga wannan. To ya karatun?" "Hope ba wahala dai." To alhamdulillah za mu ce, amma wahala kan muna kwasanta, sai dai Allah ya sa mai amfani ce. Amin. Ko dai za a fasa karatun ne?" To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, Ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutajalingo.